Zuma duk da cewa a zahiri dai ba bauta, amma akwai wata irin bauta da take kanainaye bayi, sai a samu bawa yana cikin wani nau'i na bauta dangane da rayuwa. Mutum ne zai zamo ga rigima babba a gabansa, misali ga ‘yarsa yana shirin yi mata aure, ga bashi ana binsa, ga jari babu, ga shi a gidan haya yake, ana binsa kuɗin haya watanni da dama, ana damunsa cewa za a fidda shi. Yanzu wannan saboda Allah, ai yana cikin wata bauta, yana cikin wata bauta, tunda tunaninsa ina za shi, ga me zai mai da hankali, jarin wanda babu, ko bashin da ake binsa wanda ba halin biya, ko ‘yan nan tasa da gashe an yi sa rana ana magana bikin watan gobe ko ma watan ya kama, ko kuɗin hayan da kullum masu gidan suke matsa masa masu ko ya fita ya ba su gidansu. To yanzu wannan a samu wani wanda Allah ya horewa, ya kulle wani abu mai kauri ya bashi, wanda ko da bai biya masa duk bukatun nan ba amma ya isa ya biya ɗaya ko biyu a ciki. Ai shi ma an fanso shi, shi ma an fanso shi, shi yasa sai ya zama fakkura gaba ne, akaba ce babba, saboda masu yin haka ai da wuya. Eh, masu yin haka da wuya ƙwarai, akaba ce babba, amma kuma in an yi haƙiƙa an yi fakkura gaba, wannan ma fakkura gabatin ne. To babu farlil ihsani ila mamluk, babun faralar kyautatawa zuwa wanda yake bawa.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ku bauta wa Allah ka ku tarar da wani da shi, ku kyautatawa mahaifanku kyautatawa, ku kyautatawa ƴan uwanku, ku kyautata wa marayu, ku kyautata wa almajirai, ku kyautata wa maƙotanku ‘yan uwa, maƙocin da yake ɗan uwa ne, ku kyautata wa kuma ɗan maƙocin da yake shi bare ne ba ɗan uwa ba, maƙotaka ce dai kawai aka haɗa, ku kyautata wa kuma wanda yake kun haɗu da shi a wajen tafiya, wanda tafiya ta haɗa ku da shi, to ku kyautata masa, haka nan ma kuma duk matafiyi ku kyautata masa, sannan ku kyautata wa bayinku abin da daman ku ta mallaka.
الله إحسانا. وعن المعروف
An karbo daga Ma'aruri ɗan Suwaidu, ya ce,
قال: فأبا ذر رضي الله عنه
wato shi Ma'arur yana cikin manyan tabi'ai, gashi kuma Allah ya tsawon rai idan ya mutu hijira ta 120 ne. Hadisin sa duk masu littattafan nan shida sun fidda shi. Ya ce, na ga Abazar Gifari Allah ya ƙara yadda gare shi.
عليه
Alhali yana sanye da wata tufafi ta gani ta faɗa.
وعلى غلامه،
Yaronsa ma yana sanye da kamarta.
فسألته عن ذلك
Ga kansa da irin tufafin mai gida. Mai gida da tufafi, bawa da tufafi iri ɗaya. Sai na tambaye shi, a'a Abu Zarri, ya haka irin tufafin da kake sawa a ce shi bawan ka zai sa, ai ba za a gane waye mai gida ba waye yaro.
فذكر
Sai Abu Zarrin ya faɗa cewa sun yi faɗa da shi da wani mutum zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
بأمي.
Sai Abu Zarrin ya aibata wancan da cewa shi uwarsa ma da take baka ko asalinta baiwa ce.
فقال النبي صلى
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Zarr, kai kam lalle Abu Zarr mutum ne da har yau halin jahiliya bai rabu da kai ba.
الله عليه وسلم: فيك جاهلي، هم إخوانكم،
Ai bayan ku ƴan uwanku ne, wa hawalukum ni'ima ce da Allah ya yi muku.
جعلهم،
Allah ya sanya ku ƙarƙashin hannayenku.
ومن كان أخوه
Wanda Allah ya sa ɗan uwansa na ƙarƙashin hannunsa, to ya ci da shi daga duk abin da ci shi ma ya ci, kai ya ce ga abincinsa daban ga abincin bawa daban, ba haka ba.
فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما،
Ya tufatar da shi irin abin da yake tufata, irin tufafin da yake sawa to shi ma bawan ya masa irin wannan.
ولا تكلف،
Manzo Allah ya ce kar ku ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu.
فإن كلفتم
In kuka ɗora kuka sa su su yi aiki to ku taimaka musu, ku taimaka musu aikin.
فأعينوا. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin, shi yasa bauta Musulunci ya tabbatar da bauta, ba musulunci ba ne ya kirkiro bauta, ya zo alhali ana bauta, amma kuma musulunci ya kawo tsare-tsare da yawa ne ya za a kula da bawan cewa ai bawan ma ɗan uwanka ne, bawan naka ɗan uwanka ne, abin da duk ka ci shi ma ya ci, abin da ka sa shi ma ya sa, irin tufafin da ka sa shi ma ya sa, kuma aiki ka sa shi ya gwargwado, in ka sa shi ma aikin da yake da wuya to kai ma ka tuɓe ku yi tare, ka taimaka masa akai. Sannan musulunci ya kawo su tsare-tsare da yawa na 'yantar da bawa.
Faɗi cewa ‘yantar da bawan wani matsayi ne mai girma a wajen Allah. Sannan wasu abubuwa ake yi wanda suke buƙatar jabar cewa sai an ɗora, aka ce ɗorin ɗaya daga cikin ɗorin shine ‘yan tabawa. Kaga wanda ya kisa da kuskure aka ce ‘yan tabawa ko haka nan wanda ya zihari aka ce ‘yan tabawa, wanda ya sha azumin Ramadan da gangan kafara ta kama shi aka ce bawa. To duk irin wannan dai aka kawo abu ba da yawa na ‘yan tabawa. Wannan hanyoyi ne da musulunci ya bi don rage bauta da tsara ta. Amma kuma musulunci bai zo da cewa a kashe bautar ba. Shi yasa wanda ya ce ya kawo kashe bauta haka nan da gangan, wannan ya yi iftiyati ne akan hukuncin Allah. Ya yi iftiyati ne akan hukuncin Allah. An kashe waccan bautar amma an kawo wata bauta ta danniya wadda ta can muni, ta fi waccan shiga jiki, ta fi waccan shiga jiki. Don waccan ɗin ita ce aka fi tsarin musulunci, to ina za a yi? Bawanka ya sa tufafi, ka sa tufafi iri ɗaya, to waye mai gidan? Ai ya zama kowa ma kamar mai gida ne a cikin ku ko? Ka ci abinci, ya ci abincin irinsa, amma ta yi wannan ba shi ba ne. Sai aka dawo aka jefa mutane a cikin yunwa da bala'i, amma ana da'awar an kashe bauta. Kowace bauta aka kashe. To wa an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara da gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kana manzo Allah ya ce
أتى أحدكم خادمه
Iza ata ahadakum hadimuhu bi da'amihi, idan mai hidimar ɗayan ku ya kawo masa abincinsa.
إن لم يجلس
Nan yana daga inda yake gabatar da maf'uli yake wajibi, saboda fa'ilin ya ƙunshi lamiri wanda yake komawa kan maf'ulin. Shi yasa idan da an ce an gabatar da fa'ilin akan maf'ulin sai ya bayu zuwa abin da ake kira audur ramiri ila mutaakhirin lafzan wa rutubata, cewa lamiri ya koma zuwa abin da ta'ahiri lafzan wa rutubata, kamar na Qur'ani ne wa izibtala Ibrahima rabbuhu, kaga shi ma aka gabatar da maf'ulin shine Ibrahima akan fa'ilin shine rabbuhu. To ko sakana ba dara baniha, sakana dara baniha, nan ma dole a da dara din. To idan mai hidimar ɗayanku, bawan ɗayanku ya kawo wa shi mai shin mai gidan, ya kawo masa abinci, ya zo masa da abincinsa, fa in lam yujlisu ma'ahu, to idan ya ce ba zai zauna da bawan nan tare da shi ba su ci abincin tare, to lalle ya miƙa masa ko loma ɗaya ko loma biyu, ko abinci ɗaya ko abinci biyu.
معه فليناوله أو أكلة فإنه ولي علاجه.
Domin shi bawan shi ya sa ya yi ƙoƙarin dafa abincin nan. Ba daidai ba ne a ce mai dafa abinci daban mai cin abincin daban. Ai wanda ya dafa abinci ko ya wahala abinci shi ma ya ci daga ciki, shi ma ya ci daga ciki, amma ba zama ba haka ba. To Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
الأكلة.
Kukulatu ana faɗarsa da ramar hamza, ita ce loma. Babun faralar bawa
الذي ودى
yuwaddi haƙƙan lahi, wanda yake ba da haƙƙin Allah da ke kansa, yake ba da haƙƙin masu gidansa kuma.
أو أقام. عن ابن
An karɓo daga Abdullahi Umara, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa bawa
أن رسول إن العبد إذا نصح لسيده
idan ya nasiha ga mai gidansa,
وأحسن عبادة الله
wato ya kyautata ga mai gidansa, bai wani ha'inci ba, duk abu wanda ya ga ya dace haka yake dan lamarin mai gidan ya tafi daidai wa daida, kuma ya kyautata bautar Allah, to za a bashi lada ninki biyu, in an tashi ladansa ninka masa za a yi.
فله أجر. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال رسول
Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Al-muslihi ajrani, bawa wanda yake mulkin wani ne in yana tafi da lamarinsa bisa gyaruwa, ya mai gidan zai gaba, ba wai cutar mai gidan ba.
المملوك.
Ko ya ga abin da ya dace da mai gidan ya gaba amma ya ƙi, to za a ba shi lada biyu.
والذي نفس أبي هريرة بيده.
Na rantse da Ubangijin da numfashin Abi Huraira ke hannunsa, wato wannan mudraji ne a cikin hadisin. Iyaka wanda yake hadisin wanda yake marfu'i shine lil abdil mamlukil muslihi ajrani. Shi ko wannan daga wallazi nafsu Abi Huraira ta biyadihi mudraji ne. Wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazil ruwati tasara. To
لولا الجهاد في سبيل الله.
wallahi in ba dan zuwa yaƙi a cikin tafarkin Allah ba da kuma hajji da tsayawa in biyayya ga uwata, da na so in ji Abu Huraira in mutu alhali ina bawa, saboda ganin an ce lada ninki biyu zan samu, amma da yake ba yaƙi akan wanda yake bawa, haka nan ba hajji akan wanda yake bawa, haka nan wanda yake bawa yaushe zai tsaya ya kyautata ga uwarsa alhali yana ƙoƙarin kyautatawa ga mai gida?
لأروت.
Abu Huraira ce in ba dan wa'annan abubuwan uku ba to na gwammace ma a ce na mutu ina bawa.
عن أبي موسى الأشعري.
An karɓi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa wanda ya tsaya ya kyautata bauta wa Ubangiji
المملوك الذي يؤدي إلى سيده
ya kuma ƙoƙarin bayarwa ga mai gidansa abin da yake kansa na haƙƙin mai gidan min alhaƙi na daga haƙƙin mai gidan wadati da biyayya ga mai gidan da yi masa nasiha, to za a ba shi lada biyu.
له أجرا. رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. Buhari ya ruwaito wannan hadisin. Malamai suka ce akwai wanda yake shi ma ya so ya kama da wannan. Ina yake shi ne kamar wanda yake mai wata harka ne ko wani abu ya samo yaro ya sa ko ya ɗora shi akan wani ɓangaren na harka. To yanzu idan yaron nan ya tsaya ya nasiha ya tafi da abin iyaka inda tunaninsa yake nuna masa cewa ai haka shi ne daidai. Bai tsaya duban cewa ai sai ka tsaya ma ka tai musu aiki amma ba biyan ka ake ba. Ya zama bai damu ba, bai damu ba gaba akai ko baya akai. A'a, shi wannan ya tsaya tsayin daka, to shi ma ai zai samu lada wajen Allah. Kuma in Allah da ƙarshensa shi ma sai ta yi kyau, sai ya zama ta yi kyau. Da yawa daga farko ne bawa yake tozarta gabansa, saboda matuƙar an baka amana, a maimakon ka tsaya kai gaskiya, ka tsaya kana dube dube kana kyashi cewa ai ƙarshen ta ba kai sai ya zama kai kake nemo kuɗin, amma ƴaƴan mai gida su ake wa tufafi na tsada ko su ake ba mota su hau, kai ba a baka, ka tsaya kai algushi a ciki, to sai ya zama ka toshe wa kanka gaba har a wajen Allah, har a wajen Allah. Amma ka tsaya kai nasiha, Allah subhanahu wataala sai ya iya musanya ma, sai ya iya musanya ma kai ma ya zama an hore ma. To an karɓo ne daga Abi Musa al-Ash'ari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku ana ninka musu lada.
وعن
Na farko mutum da yake daga Ahlul kitabi, ba Yahudi ne ko ba Nasare, ya ba da gaskiya da annabinsa sannan kuma ya zo ya ba da gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan nassi ma na Qur'ani ya zo da haka. Ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru. Wa laqad fassalna lahum alqawla la'allahum yatadhakkarun alladhina atainahum alkitab min qablihi hum bihi mu'minun. To da kuma na biyu bawa wanda yake bawa abin mallaka, idan ya zama ya ba da haƙƙin Allah, ya ba da haƙƙin iyayen gijinsa kuma.
والعبد المملوك والرجل
Sai kuma mutumin da yake yana da baiwa
فأدبها.
ya tsaya ya ladabtar da ita, ya koyar da ita ta zamo malama, ba sana ta ba ya kyautata ladabtar da ita, ya koyar da ita, ya sanar da ita, ya kyautata sanar da ita din, sannan kuma ya dawo ya ‘yanta ta, ya aure ta.
ما تزوج فله أجران.
Ita ko ya zamo ta koma a maimakon baiwa tana mata aure, tana da duk haƙoƙin da mata aure take da su, to shi ma za a ba shi lada biyu, za a ninka masa ladansa.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Jalaluddin Suyuɗi ya tara wani littafi akan irin wannan, wanda aka ce ana ba su ladan su ninki. Sunan littafin nasa Madla'ul Badaraini fillazi yuta ajrahu marrataini. A ƙarshen littafin sai ya kawo magana duk da ya kawo a ciki a waƙe a taƙaice. Yake cewa wa jam'un atafi ma rawainahu annahum yusanna lahum ajrun huzuhu muhaqqaqa fa azwaju khairil halqi awwaluhum wa man ala zawjiha aw lil qaribi tasaddaqa wa faza bi juhdin wa ijtihadin asaba wal Wuru isnataini wal kitabi saddaqa wa abdu atahaqqal ilahi wa sayyida wa gazin tasarra ma'aganiyin lahutuka wa man amatan yashra fa'ad ko yashari fa'addaba muhsina wa yankihuha min ba'dihi hina ataka wa man sanna khairan aw aada salatahu kazaka jabanun iz yujahidu zashaka kazaka shahidun fil bihari wa man atalahu al-qatl min ahli al-kitabi fa ulhika wa dalibu ilmin mudrikun summa musbiqun wuru'an ladal bardi shadidi fa haqiqa wa mustami'un fi hudbatin qaddana wa man bitahir saffin awwalin musliman waqa wa hafizu asarin ma'a imamin mu'azzinu wa man kana fi waqtil fasadi muwaffaqa wa amilu khairin mukhfiyan summa in ba da yara fara yura farihan mustabshiran bil lazirtaka wa muktasilun fi jum'atin an janabatin wa man fihi haqqan qargada mutasaddiqa wa ma shi yusalli jum'atan summa man atani al yawmi khairan ma faraqif mutlaqa wa man hatfuhu qad ja'ahu min silahihi wa nazi'u nahalin illa khairin tasabbaqa wa ma shi ladata shi maitin wa gasilin yadayhi ba'da akalin wal mujahidu uhfika wa muttabi'an maitan haya'an min ahlihi wa mustami'ul asari fi ma rawattuka wa man musafun yaqra wa qarihi mu'riban bi fahmin lima'anahu sharifi muhaqqaqa. Wannan shine abin da ya kawo a ƙarshe. Yace na farko matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tunda Qur'ani ya zo wa man yaqadu min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'amal salihan nutiha ajraha marrataini, kaga an faɗa su ne farko ma. Sai kuma mace da Allah ya sa mawadaciya ce amma mijin gashi gashi ba hali, sai ta ɗauki abu ta ba mijin sadaka, to shi ma ladan da za a bata ninki ne da a ce wani ta ba. Haka nan wanda ya ɗau abu, musamman a ce abu ne wanda yake dunkulalle muhimmi ya ba ɗan uwansa, to shi ma ninka masa lada za a ninka masa lada za a. To ya kawo su dai da dama, kamar su cewa wanda ya shahada a cikin kogi cewa za a ninka masa lada, ko wanda yake ya mutu yana cikin neman ilimi shi ma za a ninka masa lada, ko wanda yake alwala ya cika alwala ya kyautata ta, gashi ana sanyi amma wannan sanyin baya sa ya alwalar tasa sama sama. Haka nan wanda yake a ranar Juma'a zai je ya ƙoƙarin zuwa ya je inda zai zauna zai ji liman da huɗu ya hudubar liman, sannan an fara hudubar sauraron hudubar yake, to shi ma sai ya zamo an ninka masa ladansa, juma'arsa ta ninka taka biyu in ba haka kake ba, ladan da zai samu ya ninka naka biyu. Haka nan kuma wanda yake ya kula da yin la'asar tare da liman, wanda kullum la'asar ba ta tsere shi a cikin jama'a, to za a ninka masa lada. Sai kuma mai kiran sallah, sai kuma wanda sanda gari ya lalace, kowa ƙasa an lalace gaba ɗaya ana yin abu ba shayi, amma shi ya ce wannan lalacewar da aka yi ba da shi ba, duk abin da za a yi, duk gabar da za a yi da shi, duk kiyayya da za a yi da shi, shi ya ji ya gani sai an yi daidai, to shi ma za a ninka masa lada. Ko wanda ya aiki ya aikata alheri yana ba bayyana waye ba, amma Allah ya sa Allah ya bayyana wannan alherin da ya to sai ya munna, to wannan shi ma za a ninka masa ladansa biyu, ba shi ya jawo ba. To ya ka kamar wanda ya wanka ranar Juma'a, ya wanka daga janaba da kuma wankan Juma'a, to shi ma za a ninka masa lada biyu. Hakanan wanda ya sadaka ranar Juma'a, shi ma za a ninka masa lada, za a ninka masa lada. Hakanan wanda ya raka mamaci ya zamo ya taka da kafa, wanda ya raka mamaci ya zamo da kafa ya je ba akan wani abin hawa ba, to ya ninka wanda ya hau wani abu. To duk dai ya kawo da dama wanda yake aka ce ana ninka musu ladan su. Allah ya mana gamdakatar, Allah ya ba mu ayyukan wanda za su zamo an ninninka su. Nabi Yahaya ya kasance ciyayi,
وكان يبكي
ya kasance yana kuka saboda tsananin tsoron Allah, har hawaye ya riki hanya a hawa a kudu kukinsa a kuncinsa.
حتى هذا الدم. وكان يأكل
Ya kasance yakan ci abinci tare da namun jeji don kada ya cuɗanyi mutane.
لئلا
Dabari ya hakaito daga Wahabu cewa Annabi Musa alaihi salamu ya kasance yana jin inuwa da wata rumfa.
كان يأكل من مقلة
Ya kasance yana ci a wani rami min hajarin a dutse, da ita ne ma yake sha.
يقرأ. وكان إذا أراد
Dan ya shiraba idan yana nufin ya sha, kamar yadda dabba take sha sai ta sa bakinta a cikin ruwa.
اعتقل. رجع.
Don kaskan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da Allah ya girmama shi da shi na daga zantar da shi da ya Musa inni sana'atuka 'ala nas bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min ash-shakirin. Godiya ga Allah bisa ni'imarsa shine a nuna kaskan da kai.
وأخباره
Labaran da aka rawaito daga annabawa a cikin wannan baki ɗayansa abin rubutawa ce.
وصفاته
Su a cikin cika da kyawawan ɗabi'u da kyawun sura da tadodi a sani ce ta yi shuhura ƙwarai.
لا نقول.
Ba za mu tsaya tsawaitawa da kawo ta ba.
ولا تلتفت إلى
Kakka ce za ka waiwaya ɗan uwa zuwa abin da kake samu a littattafan wasu jahilan masu tarihi ko masu tafsiri daga abin da yake ya saba wa abin da ka ji a nan.
ما يحال.
Abin da ka ji a nan shine gaskiyar lamari. In ka ga wani ya saba da wannan to ka kau da shi, ba daidai ba ne. Ba haka lamarin yake ba. Alhamdulillah. To an karbo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman ya biya shi.
أن رجلا النبي فأغلظ له.
Mutumin nan sai ya kausasa wa manzo sallallahu alaihi wasallama.
وبه أصحابه.
Sai sahabban manzon Allah suka yi nufin su riƙi mutumin nan su yi masa ladabi mai tsanani.
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da uku ku ƙyale shi.
إن لصاحب الحق مقام.
Ai shi mai wanda yake bin bashi yana da damar ya magana tunda dai shi ke bi.
ثم قال:
Sannan kuma ya ce ku ba shi raƙumi wanda yake shekarunsa sun yi kamar shekarun raƙumin da na karɓa a wajensa, raƙumin da ya bani bashi.
أعطوه سنا. قالوا: يا رسول،
Suka ce ya Rasulallahi,
لا نجد إلا أمثل.
min sinnihi, mu ba mu samu sai wanda yake ya fi daga shekarun raƙumin da kai ka karɓa karanta a wajensa.
قال: أعطوه،
Sai manzo Allah ya ce ku bashi wannan ɗin, ku bashi wanda ya fi nasa.
فإن غيركم
Domin wanda yake mafifici a cikinku wanda yake ya fi ku kyautatawa a wajen biya.
لكم
Wanda yake ya fi ku kyautatawa a wajen biya in ana bin sa to shi ne ya fi a cikinku.
متفق عليه.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن جابر
An kaba ga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال: رحم الله رجلا
Ubangiji ya ji kan mutum wanda yake mai sauƙaƙawa idan zai siyar, idan zai siyar ƙoƙari yake ya sauƙaƙa ba ya tsananta ba.
سمحا وإذا اشترى.
Haka nan kuma mai sauƙaƙawa idan zai siya, idan kuma zai siya sauƙaƙawa yake ba tsanantawa yake ba, ba ya cewa shi in zai siyar sai ya samu riba mai yawa. In dai ko ƙaƙa ya samu abin da ya samu shi kenan sai ya siya, Allah sa albarka. Haka nan idan zai siya ba tsanantawa yake ba, shi sai abin ya yi matuƙar araha. A'a, ba haka ba har ya kai zuwa mai siyan masa a ce bai samu komai ba, ko abin da ya samu kankani ne ƙwarai.
وإذا
Ko kuma idan ya nemi a biya shi bashi.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي قتادة
An taɓa daga Abi Qatada, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
قال: من سره أن
an yunajjiyahu Allahu, wanda a ce Allah ya tserar da shi daga baƙin cikin rana alkiyama haka zai faranta masa rai.
ينفس
An mu'usirin, to ya ƙoƙari ya ga ya sauƙaƙa daga wanda yake bi bashi wanda bai da halin biya.
أو يرى.
Ko ma ya rage masa, ko dai ya sauƙaƙa masa, wato ya ce a bashin da kake bi na wanda yanzu ne muka yi ajali za ka biya ni, ka bari sai watan gobe ko sai watan jibi ka biya. Ko kuma ya ce bashin da nake bin ka na 100,000 ka bari in ka samu ka bani 50,000. To Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani mutum da yakan bai wa mutane bashi.
أن رسول كان رجل كان يقول لفتاه:
Ya kasance ina faɗa ga yaronsa, In ka je karɓo bashi ka samu wanda ka je karɓa wajen bai da hali, wanda ka je karɓan bashin a wajensa bai da hali, to ka ƙyale shi, kar ka ce za ka matsa masa sai ya baka, duk inda zai shiga sai ya biya, a'a kakkai haka.
إذا أتيت موسى لعل الله
Ko dai mu ma ma ci sa'a ranar alkiyama Allah ya ƙyale mu.
فلقي الله
Sai ba mutumin nan mai wannan hali ya mutu ya koma ga Allah.
تجاوز عنه.
Ubangiji ko sai ya ce, a to kai ma tunda a duniya kana cewa a ƙyale bayina ko na ƙyale ka, ai ni ne fiyayyen wanda ya ƙyale da kai ma ka je na ƙyale ka, duk laifin da kai na ƙyale.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي مسعود
An karɓi daga Abi Mas'ud al-Badri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi wa wani mutum hisabi daga wanda suke gaban ku.
ورجل فلم يوجد له
Min alhairi shi ba samu komai ba gare shi na daga alheri.
إلا أنه
Sai ko cewa shi yana yin mu'amala da mutane.
كان موسرا
Ya kasance mawadaci ne, yana da kuɗi.
وكان يأمر
Ya kasance yana umartar yaransa su ƙyale wanda bai da halin biya.
تجاوز.
In suna bin bashi suka je wajen wanda bai da halin biya to su ƙyale shi.
قال الله عز وجل
Da ya mutu sai Allah ya ce da mala'iku, ai mu ne muka fi cancanta mu haka fiye da shi, tunda yake cewa a ƙyale mara shi, to shi ma yau da bai da shi din mun ƙyale shi, a ƙyale shi, ta jawo zuwa ku ƙyale shi.
رواه.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن حذيفة
An karɓi daga Huzaifatu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce
قال إذا أتى الله تعالى
ko utiyallahu ta'ala bi abdin min ibadihi, an zo wa Allah da wani bawa daga bayinsa, ma'ana wani daga cikin bayin Allah ya mutu.
آتاه الله
Shi mutumin nan sanda yake raye a duniyan nan Allah ya ba shi dukiya, dukiya mai yawa.
قال له ماذا عملت في الدنيا؟
Sai ya ce da shi, me kai a duniya? Na baka dukiya mai yawa, me kai da wannan dukiyar?
قال
Sai ya ce, wato ya faɗa cewa wala tumuna la hadisa, shi a lahira bawa bai da ikon ya ce zai ɓoye wa Allah magana.
قال يا ربي آتيتني مالك
Sai mutumin ya ce, ya Ubangiji, ka bani dukiya, dukiyar da ba tawa ba ce, taka ce.
وكنت أبايع.
Na kasance ina ciniki da mutane, muna mu'amala da mutane.
وكان من خلقي
Aljawazu, in ƙyale wanda bai da shi yana daga ɗabi'una, ni in wanda yake nake bin sa bashi bai da halin biya sai in ce to ba komai.
وكنت أتيسر على
Na kasance ina kuma sauƙaƙawa ga mai shi ɗin ma. Mai shi ɗin ma wanda nake bi 100 sai in ce kawo 60 ko 70, ka bar ragowar ba komai.
وأنذر.
Ina saurarawa wanda bai da hali, wanda bai da hali ko sai in ce to ba komai sai sanda Allah ya sa ka samu.
فقال الله تعالى
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ce da wannan bawan, ana haƙu bi zaminka, na fi ka cancanta da yin haka.
تجاوزوا عنه.
Ya ce da mala'iku ku ƙyale wannan bawan nawa.
فقال عقبة بن عامر
Uqbatu Amirin da Abu Mas'ud al-Ansari suka ce Allah ya ƙara yadda a gare su.
وأبو وأبو هكذا سمعناه من في.
Yadda Huzaifatu ɗin nan ya faɗi hadisin nan, haka mu ma muka ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe marfu'i ne ba mauqufi ba. Hadisi ne marfu'i daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba mauqufi ba, ba wai iyakarsa shi Huzaifatu ba.
رواه مسلم.
Na Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An kafa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال قال رسول
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya saurara wanda bai da halin biya ko ya rage masa ma, ya masa rage a cikin abin da yake bin sa bashi, Allah ya yi masa inuwa ranar alkiyama ƙarƙashin inuwa al'arshi, ranar da ba wata inuwa in ba inuwar Allah ba.
أنذر مسلم أو وراء له الله الله لا تزل. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
قال وعن جابر
An karɓi daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sai raƙumi daga gare shi.
أن النبي
Wannan ko ya afku ne a yayin dawowarsu daga yaƙin Zatun Riƙa'i. Yayin dawowa daga Zatun Riƙa'i shine manzon Allah ya sai raƙumin daga gare shi.
فوزن له
Sai ya auna masa kuɗin biyan.
فأرجع.
Ya rinjayar, wato ya bashi fiye da yadda ya siya. Kuma a ƙarshe ma aka ce Ban masa raƙumin. Aka ce ma ya je ya haɗa da kuɗin da raƙumin duk an ban masa.
متفق.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito.
وعن أبي صفوان
An karɓo daga Abi Sufwana.
سويد بن قيس رضي الله عنه.
Shi ne Suwaid ibn Qais, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال: جلبت أنا ومع
Yace wa maharamatul abdi bazza, da ni da maharamatul abdi mun je mun yi fataucin tufafi, tufafin da ake kira zaɓen Masar. Mun taho da tufafin zaɓen Masar daga ƙasar Hajar. Hajar sunan waje ne a Yaman.
فجاءنا النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, wato ƙasa ce mai shuhura wadda ta yi shuhura da dabino. Suna da dabino fiye da kusan fiye da ko'ina a Larabawa. Shi yasa za a ce mutum ya kai abu inda yake daman akwai abin, sai a ce ka hamilu tamri ila Hajara. Wanda ya ɗau dabino ne ya ce zai tafi da dabinon Hajara ko ya kai dabino Hajara, to ina ne aka fi Hajara dabino? Faja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, fasa'a mana sarawila, ya taya wasu wani wando da muka zo da shi.
وإني وزان
Alhali ina da mai aunawa bil ajari, wanda yake aunawa a biya shi, in za a biya ni kuɗi shi ake ba dacen da yake cinikin na da zinari ake ko da azurfa, sai a auna a ce to yanda aka yi cinikin ya kai dirhami kaza ne, ko a ce a fitar a ciki, sai in an fitar din sai an auna an tabbatar ya kai ko dinari kaza ne.
قال النبي صلى الله
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wanda yake awa zin, ka auna ga kuɗi na, ka auna musu nasu a ciki, wa arje, ka rinjayar da nasu. Ka rinjayar da nasu.
عليه
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin, haka nan Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisi ya tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai wando. Amma game da cewa Annabi ya sa wando ko bai sa ba, akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai hadisin da Abu Ya'lal Mawsili ya ruwaito da Dabarani, Abu Jabal Awsat, cewa an ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kana sa wando? Yace ƙwarai kuwa, da halin tafiya da halin zaman gida, dare da rana, dan an umarce ni da sutura ne, ko ban ga abin da yake yafi wando suturcewa ba. Akwai wasu amma da suka tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa ba, amma dai ya siya ne. Sai dai ake cewa ai wannan cewa ya siya din bai zai sa siya in ba dan ya sa ba. Me zai sa siya idan ba dan ya sa ba? To an ruwaito hadisai dai masu dama a game da farallan wando, illa iyaka da cikinsu ba wanda yake tabbatacce, wato ya samu inganci ta fuskar ilimin hadisi. Kama akwai hadisin da aka ruwaito wanda Shehu Gazali, Imam Gazali ya kawo a littafin Ihya'u, cewa lokacin da Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi, sai ya ce da shi ka ringa rufe al'aurarka daga wanda suke kas. Shi yasa wato komai sai Annabi Ibrahim ya yi wando da irin wannan abun komai. Duk sauran tufafinsa kuma ɗaiɗaya yake, amma wandunansa har guda biyu ne, saboda in zai wanke ɗaya sai ya sa ɗaya. Amma sauran duk tufafinsa, rigarsa, menene ɗinsa duk ɗaya ne. Shi yasa in ya wanke sai ya bari sai ya bushe sannan ya sa. Amma wando baya rabo da jikinsa, in zai wanke wannan to sai ya sa wannan. Sai wannan ɗin ya bushe ya sa shi sannan ya wanke ɗayan, amma rigarsa sai ya tuɓe ya wanke ta, sai ta bushe sannan ya mayar ya sa kayansa, ba shi da wata wadda zai sa. To kuma Abu Nu'aymin ya ruwaito a tarihin Asfiha daga hadisin Malik ibn Utahiya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce haƙiƙa ƙasa tana neman gafara ga wanda yake yayi sallah alhali da wando a jikinsa. Hakanan kuma Imam Ahmad ya fi da hadisi daga Abi Umama. Abu Umama ya ce mun ce ya Rasulallahi, ga Ahlul kitabi su sai su sa wando Ba sa sa mayafi, ba sa sa zani su ɗaure jikinsu, sai dai wando kawai. Sai manzo Allah ya ce ku sa wandon kuma ku riki kwarjallan, ku riki zanin da za ku ɗaure jikinku, ku a samu bambanci tsakaninku da Ahlul kitabi. Kada ku ringa shiga irin ta Ahlul kitabi a taƙaice. To wannan da yana cikin hadisan da yake sun zo a game da sa wando, yanda Damiri yake faɗa a sharhin Ibn Majah, a littafinsa da ya na sharhin Ibn Majah, Damiri mai littafin nan Hayatul Hayawanil Kubra. To
كتاب العلم.
wannan littafi ne a game da ilimi.
باب فرض العلم.
Babun falalar ilimi.
تعلما وتعليما.
Dangane da koyo da kuma koyarwa dan Allah, a tsaya a koyi ilimi dan Allah, a koyar da ilimi dan Allah.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
رب زدني علما.
ka ce, ya Ubangiji ka ƙare ni da ilimi. Wannan yana daga mafi girman hujjoji akan ɗaukakar ilimi da girmansa, don ba abin da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙi a ƙara masa in ba ilimi ba, in ba ilimi ba. Kuma Ibn Majah ya fidda hadisi daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma anfa'ani bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma walhamdulillahi ala kulli halin. A wata ruwayar akwai ƙarin wa a'udhu billahi min hali ahlin nar, a yanda Tirmidhi ya ruwaito ba ta hanya ɗaya ba, shi a ɗaya daga cikin ruwayoyin ya ƙara wannan wa a'udhu billahi min hali ahlin nar. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ce ne da su ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wa'anda suke Allah ya hore musu ilimi da wa'anda yake Allah ba su da ilimin, ya za a yi su zamo ɗaya?
قال تعالى: قل هل يستوي الذين
Ai bayan da za a yi wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi a ce sun zama ɗaya.
وقال تعالى:
Ya wato istifhamin shi yasa na nafayi ne ko na inkari ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
بل الله الذين آمنوا.
Ubangiji zai ɗaukaka wanda yake sun yi imani daga cikinku da wanda yake an ba su ilimi, Allah zai ɗaukaka su darajoji.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ما يخشى الله من عباده العلماء.
haƙiƙa malamai su ne masu tsoron Allah a cikin bayin Allah.
وعن معاوية
Yan kabar ga Muawiya, Sayyidina Muawiya Allah ƙara yadda a gare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah yake nufin alheri da shi, ya hore masa sifa kihu fiddini, Allah ya hore masa sanin addini.
قال: رسول يريد الله فقيه.
Ashe kenan in ka ga bawa Allah ya hore masa sanin addini, to alama ce ta cewa Allah yana nufin alheri ne da shi.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi, haka nan Imam Ahmad ya ruwaito shi daga hadisin Muawiya. Ahmad da Tirmidhi ma kuma sun ruwaito shi daga Abdullah ibn Abbas. Ibn Majah ya ruwaito shi daga Abi Huraira. To an kawo daga Abdullah Mas'udin Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
وعن ابن مسعود قال: رسول الله حسد إلا في اثنتين.
ba daidai ne ba dan kaga Allah ya hore wa ɗan uwanka wata baiwa ko ya bashi wani abu wanda kai bai baka ba, ka ringa burin ina ma a ce kai ma ka sami irin wannan. Sai a waje biyu, sai a waje biyu nan ne in kaga Allah ya hore wa ɗan uwanka wani abu yake daidai, kai burin kai ma ina ma a ce kana da kamar haka. Shi yasa wannan hasado a nan da aka faɗa gibdatu ake nufi, ba wai hasada ba. Kai burin kai ma a ce ina ma kana da irin wannan.
رجل آتى
Na farko dai mutum ne da Allah ya bashi dukiya,
سلطه على هلكته.
ya tsora shi bisa ya ci da dukiyar a cikin abin da yake daidai. Allah ya hore wa mutum dukiya, ya zama kuma an bashi dama yana kashe dukiyar nan tasa a cikin abin da yake mai kyau. To kai ma kai burin ina ma Allah ya sa za ka samu dukiya ka ringa irin aikin da wannan yake. To wannan daidai ne, daidai ne. Amma ka kawai mutum Allah ya bashi dukiya yana abubuwan da ba daidai ba, ka ringa burin kai ma ina ma kana da dukiya. Yana da dukiya ba abin da ya sani sai canjin mota. Yau da wannan, gobe da wannan, ko sa ka ringa burin to kai ma ina ma a ce kana da haka, ka ringa haka din. Wannan ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba wani aikin alheri yake da dukiyarsa ba. Amma Allah ya hore wa mutum dukiya yana taimakon yan uwa, yana taimakon makota, kai burin ina kai ma za ka samu wannan dukiyar, ka ringa Taimaka wa ‘yan uwanka da maƙotanka, wannan daidai ne. Ko Allah ya hore masa dukiya ya taimaki masallatai, ya taimaki makarantu, ya taimaki almajirai. Kai ma kai burin ina ma kana da dukiya ka ringa irin wannan, wannan daidai ne na abin da yake mai kyau ne.
ورجل
Na biyu, mutum ne da Allah ya hore masa ilimi, ya zama yana tafi da rayuwarsa bisa ilimin, yadda ilimin ya ce ai haka yake yi.
هو يقلب ويؤلف.
Yana sanar da mutane kuma ilimin, to kai ma ka ce ina ma Allah zai sa kana da ilimi ka ringa yin haka.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi, wato yu'allimu haɗin an shafe maf'ulin, ana nufin annasa, saboda a nuna cewa yana koyarwa ga mutane gaba ɗaya. Wal hasbu litta'amimi aw lil fasila aw huwa listihjani kal muqabala, yadda mai Mi'atul Ma'ani yake faɗa.
والمراد
Abinda ake nufi bil hasadi da hasada a nan da aka ce hasadu algibdatu buri, shine mutum ya burin ina ma a ce shi ma zai samu haka.
هو. وعن أبي موسى
An karɓi daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na daga shari'a da ilimi kamar girgije ne, ruwan sama ne aka yi mai yawa mamako ya sauka a ƙasa.
مثل ما بعثني سيدا كانت منها طائفة
Ya zama a cikin ƙasar nan akwai wajen da yake kyakkyawa, ƙasa ce mai kyau, ta karɓi ruwan nan, ta tsirar da makiyaya, wuraren da za a yi kiwo da ciyawa mai yawa.
قبلت أنبتت الكلاء وكان منها
Ajadibu ya zama a cikinta kuma akwai inda yake fako ne,
أمسكت الماء
amma da Allah ya saukar da ruwan sai ya zamo ta riƙe ruwan, ita bata shanye shi ba, ba kuma ta zub da shi ya tafi ba.
فنفع الله بها الناس
Allah ya amfani mutane da wannan ruwan da ƙasar ta riƙe, suka sha daga gare ta, suka yi ban ruwa, suka yi shuka inda suke ban ruwa.
فشربوا وزادنا وأصاب طائفة منها.
Ya samu wani waje daga ciki, daga ƙasar nan, hura wadda take daban, dahir dai ita duwar watsu ne, ita ba ta riƙe ruwa, ruwa sauka a kai gangarewa zai ya tafi, ba kuma ta tsirar da makiyaya.
إنما هي لا تمسك الماء ولا تنبت. ذلك مثل من فقه في دين الله
To wannan misalin wanda ya tsaya ya fahimci addinin Allah, ya san addinin Allah.
ونفعه
Ma ba asanillahu bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi ya amfane shi.
فعلم.
Shi kansa ya sani, ya koya, ya sanar da mutane. Ya sani sannan ya dawo sanar da mutane, ba wanda bai sani ba irin yadda ake samu yanzu. Mutum bai sani ba amma da ƙarfi da ya tsaye naɗa kansa a matsayin malami, ya ta baiwa mutane fatawoyi na ruɗarwa, na ɓatarwa. Ba wannan ya fita daga haka tunda shi bai sanin ba. Bai sanin ba kuma bai yadda bai sani ba, kaga ya zamo jahili ne wanda yake murakkabi.
ومثل من لم يرفع بذلك رأسه.
Shi kuma na ƙarshen wanda yake aka kwatanta shi da duwatsu wanda ruwa zai sauka a kai yanzu nan yana gama sauka sai ka gaba sun bushe, ba danshin ba komai, ina ruwan ya gangare ya tafiyarsa. To kamar wanda yake bai ɗaga kai ba ga abin da Allah ya aiko ni da shi na daga shirya.
ولم يقبل
Bai karɓi shiryar Allah ba wadda yake an aiko ni da ita. To shi misalin na biyun ne ba a kawo ba. Misalin na biyun shi ne wanda yake shi ya koya, amma kuma bai aiki da shi ba, amma ya koyar da wa'yansu. Wanda shi ma dai wannan koyarwar da ya ga wa'yansu zai zamo ya amfane shi, tunda bayan da za a yi kasa da alheri ga wani a ce kai baka amfana ba, ko da dai ba haka aka fi so ba, ya an fi so ya zamo kai da kanka kai ka fara amfanuwa. Yayin ita wannan ƙasar da yake sai dai ta riƙe ruwa, amma ita ba sha za ta yi ba, ba za ta fidda tsiri ba, kaga kenan sai dai cewa tana riƙe ruwa, wasu ne suke amfanuwa. Sai dai a ɗiba a yi ban ruwa a wata ƙasar, amma ba a ita ba, ba ita ta fidda kome ba.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
عن سهل بن سعد
An karɓo daga Salim da Sa'adin, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Sayyidina Ali,
صلى الله عليه وسلم: فوالله
Allah ya ƙara yadda gare shi, a ranar Haibara, ranar da za a buɗe Haibara, lokacin da ya kiransa ya ba shi tuta. Kafin ya ba shi tutar sai da ya kira ana gobe za a ba shi tutar. Ya ce wato an ba wannan tuta ya je bai ya kasa cin Haibara. An ba wannan tuta, to je ka kai ka jagora jama'a a buɗe Haibara. Sai ya kowanne aka ba sai ya dawo ba a buɗe Haibara ba. Sai manzo Allah da aka dawo masa da tutar ƙarshe ya ce wallahi gobe zan ba da tutar nan ga wani mutum wanda yake son Allah da manzansa, Allah da manzansa kuma suke son sa. Sai ya zama kowa a cikin manyan sahabbai yana son ina ma a ce shi za a ba tutar gobe. Kashe gari ta yi sai da na Ali ya tashi idansa ba lafiya. Manzo Allah ya ce ina Ali, aka je aka kirawo shi. Ya zo ya ce ga tutar nan, ku ce ka je ka yaƙe su. Ka tabbata yaƙin da ake yi ana yaƙi ne don a shiryar da mutane. Ba wai ana yaƙi ba ne don neman ganima ko don neman wani abu, don a shiryar da mutane ne. Shi yasa ka yi ƙoƙari ya zamo da abin da za ka yi mutane sun shirya a hannunka. Na rantse ma da Allah, fa wallahi, na rantse ma da Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, a ce Allah ya shirye mutum ɗaya da sababinka, a ce a hannunka ne Allah ya shirye mutum ɗaya.
خير لك.
Wannan ya fi ma daga jajayen raƙuma, wato mafi zaɓi a cikin dukiyar Larabawa. A wajen Larabawa ba dukiya mafi ɗaukaka irin jajayen raƙuma, kamar an ce wannan ɗin ya fi ma daga mafi zaɓuwar dukiya. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
عن عبد الله بن عمرو
An kama daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Allah ya ƙara yadda a gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
بلغوا عني ولو
ku isa daga gare ni ko da aya ɗaya ne, ko da aya ɗaya ne.
وحدثوا عن بني إسرائيل.
Bai rawi a nan waje yake cewa abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ku isar daga gare ni ko da hadisi ɗaya ba, saboda idan aka ce ayar ku isar da ayar, to cewa a isar da hadisi ma ai za a fahimta min ɗariƙin aula. Shi yasa ta fuskar mafhumi na muwafaka wanda yake aulawi, domin ayoyi na Qur'ani ai an fi sanin su fiye da hadisai. Shi yasa in aka ce isar da aya ɗaya ma ana buƙata mutum wanda.